Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin karatun littafin Rijiya Gaba Dubu, littafin Abdulaziz Sani Madakin Gini, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. So jama'a dai kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Lokaci guda su duka suka ɗaga kulakinsu, sannan suka ruga zuwa kan dandatsan dakarun nan suna masu kurma uban ihu. Ai kuwa su ma waɗannan dakaru su 40,000 sai suka zare takubbansu suka ruga gare su. Ana haɗuwa aka kacame da azababben yaƙi a ƙofar gidan na Darul Maut. Kaico, haƙiƙa idan mutum ya ga mutuwa muraran, to fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Duk da cewar su Imhal 'yan ƙalilan ne a cikin waɗannan dakaru, sai ga shi suna ragargazarsu, don duk inda suka sa gabansu sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa. A lokacin da jini ke feshi da fantsama, kuma ihun mazaje da ƙarafkiyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Ko da aka samu daƙiƙa 200 ana wannan gumurzu, sai labari ya sauya saboda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Nan fa dakaru suka fara samun nasarar saran jikin fursunonin nan, jikinsu na darewa suna ihu, amma saboda naci gami da taurin rai sun ƙi su faɗi ƙasa. A hakan suke ci gaba da yaƙi, sai dai ka ga jikin fursuna ya yi kace-kace da sara da suka, tamkar ya yi wanka a kogin jini, amma shi ma bai fasa ragargazar maza ba. Wani lokaci ma har faɗuwa suke ƙasa sakamakon jiri da ke ɗibarsu, amma sai ka ga suna miƙewa tsaye suna ci gaba da yaƙin. Ko da shugaban dakarun ya ga ana ta ragargazar yaransa, kuma ya kasa fahimtar ɓangaren da ke samun nasara a tsakanin mutum 22 kacal da kuma mutum 40,000, sai ya fusata ainun, ya kutsa kai cikin fursunonin nan da ƙarfin tsiya cikin tsananin ƙwarewar yaƙi, ya dinga fullewa fursunonin kawuna suna zubewa ƙasa matattu. Kafin Sawadu da Imhal su ankara da abin da yake faruwa, tuni ya kashe musu mutane 12, ya zama cewa shaura 10 kacal. Ko da Imhal ya juyo ya ga gawarwakin jama'arsa ƙasa a lokacin da gaba ɗaya jikinsa ya rine da jinin dakarun da ya kashe, sai ya kwarara uban ihu ya ƙara ƙaimi yana mai ci gaba da sara da suka cikin tsananin zafin nama mara misaltuwa, sai ga shi yana yi wa dakarun mummunan ɓarna. Shi ma Zawwadi da ya ga Imhal ya ƙara zage damtse, sai shi ma ya koyi da shi, suka haukace suna ta ɗaukar rayuka. Ko da shugaban dakaru Marwatu ya ga haka, sai ya daka tsalle sama kamar an cilla shi daga cikin kibiya, ya dira a gaban Zawwadi ya tare shi, suka rugunsume da azababben yaƙi. Oho, idan tsagwaron ƙarfi ya haɗu da ƙwarewa akwai tashin hankali, kai ko da ga ɗan kallo ma cikin firgici da tashin hankali zai iya kallon wannan gumurzu. Sai da Marwatu da Zawwadu suka shafe daƙiƙu masu yawa suna kai wa juna mugayen hare-hare na sara da suka, ba su samu nasarar komai ba. A wannan lokaci kuwa Imhal ya samu nasarar barar dakaru 20,000 a ƙas, ragowar 20,000 ɗin ma sun razana da shi ainun sun fara ja da baya, duk da cewa wasunsu ya sassare su, amma saboda naci sun ƙi haƙura, daɗa yi masa ƙawanya suke domin su yi masa rubdugu. A ɓangaren Marwatu da Zawwadu kuwa, lokacin da suka fafata ainun suka ga babu wata nasara, sai suka ja da baya suka yi cirko-cirko suna haƙi da kallon juna kamar waɗansu zakaru, kowannensu na tunanin irin dabarar da zai sauya don ya samu nasara a kan abokin yaƙinsa. Kamar haɗin baki suka zare takubbansu suka ɗaga sama lokaci guda suka rugo zuwa kan juna suna kururuwa. Ko da ya rage shaura bai fi taku uku ba su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama suka kai wa juna mummunan hari. Cikin sa'a Marwatu ya soka wa Zawwadi takobi a ƙahon zuciyarsa, shi kuwa Zawwadi ya soka masa a gefen cikinsa, suka rikito ƙasa a matuƙar galabaice, jini na zuba a jikinsu. Zawwadi ya baje a ƙasa wanwar ya kasa tashi yana aman jini da karkarwar jiki, shi kuwa Marwatu sai ya miƙe tsaye ya yage rigar jikinsa ya ɗaure raunin cikin nasa don tsaida zubar jini. Ko da ya dubi Zawwadi ya ga yana kakarin mutuwa, kuma ya waiga ya ga shi ma Imhal ya fara gajiya ainun, tsaban naci ne da tsananin juriya ya sa yake ci gaba da yaƙin. Sai ya bushe da dariyar farin ciki ya dubi Zawwadi ya ce, "Ai babu yadda za a yi ku samu nasarar guduwa daga nan har ku tsira da rayuwarku. Shekaru 40 baya mu haka muke gadin gidan nan, ku duka sai kun zama gawa. Saura Imhal shi kaɗai a tsaye, shi ma kuma yanzun nan zan koma na gama da shi kamar yadda na gama da kai."
Ko da jin wannan batu sai hawayen baƙin ciki ya zubo wa Zawwadu, ya dubi gawarwakin 'yan uwansa fursunoni ke kwance a ƙasa, kawai sai ya yunƙura cikin matuƙar ƙarfin hali ya bushe da dariya, ya dubi Marwatu ya ce, "Tabbas mutuwa zan yi, amma ko ba komai na jagoranci fursunoni mun karya alƙadarin gidan nan, tun da gashi har mun samu nasarar fitowa daga cikinsa, alhali babu fursunan da ya taɓa fitowa. Ko ba komai kai Marwatu zan mutu na barka da taban yankan takobi na a cikinka." Gama faɗin hakan ke da wuya sai suka ji ƙarar buɗe ƙofofin kurkukun guda 12 gami da gudun sawaye, alamar cewa dakarun da ke cikin gidan sun farga da mutuwar shugabansu Sayyaru, wanda aka bar gawarsa a ɗakin tuhuma, don haka fitowa za su yi waje su kawo wasu Marwatu ɗauki. Ko da Imhal ya jiyo sautin gudun dakarun daga cikin kurkukun, sai ya zabura ya falfalo da azababban gudu zuwa inda su Marwatu suke, ya buɗe dakarun nasa da ƙarfin tsiya yana saransa da banke su, kai ka ce tamkar bai taɓa gajiya ba, ko kuma a sannan ne ma ya fara wannan yaƙi. Kafin Marwatu ya juya ya tari Imhal, tuni Imhal ya dako tsalle a sama ya doki gadon bayansa, saboda ƙarfin dukan sai da Marwatu ya yi tsalle sama ya bar kan tsibirin gaba ɗaya ya faɗa cikin teku. Ko da ganin haka sai ragowar dakarun nasa gaba ɗaya suka ruga zuwa bakin tekun domin su ceto rayuwar Marwatu. Damar da Imhal ya samu kenan, ya sunkuya ya ɗauki Zawwadu ya saɓa shi a kafaɗa, ya ruga da baya zuwa inda jirgin ruwa yake, ya daka tsalle ya dirga a cikin jirgin ruwan nan ya walɓar da Zawwadu a ciki, sannan ya sa takobinsa ya sare igiyar da ta ɗaure jirgin. Ai kuwa sai igiyar ruwa ta kaɗa jirgi sai gaba. A daidai wannan lokaci ne dakarun cikin kurkukun suka ƙaraso ƙofar gidan a guje, suna da yawa, kuma a sannan ne aka tsamo Marwatu daga cikin tekun aka dawo da shi kan tsibiri. Ko da Marwatu ya ƙyalla ido ya hango su Imhal a cikin jirgi nesa kaɗan da tsibirin, sai ya kwarara uban ihu ya ce, "A ruga a ɗebo karnukan gidan nan." Take kuwa aka je aka ɗebo karnukan. Marwatu da karnukan tare da waɗansu dakaru kimanin mutum 200 suka shiga wani jirgi daban suka bi bayan jirgin Imhal. Lokacin da Imhal ya ga igiyar ruwa ta kaɗa jirginsu ya yi gaba, sai ya dawo inda ya walɓar da Zawwadu ya iske shi yana ta kakarin mutuwa, bai mutu ba. Imhal ya durƙusa dab da shi ya kama hannayensa ya riƙe, a lokacin da hawaye ya zo masa ya dube shi ya ce, "Haba ya kai abokina, saboda me za ka tafi ka bar ni alhalin gashi mun sami nasarar guduwa daga kurkukun Darul Maut?" Ko jin wannan batu sai Zawwadu ya yi kakin jini ya tofar, sannan ya dubi Imhal cikin ƙarfin hali ya ce, "Ya kai abokina, ina mai farin ciki da ya zama cewa kai kaɗai ka tsira da rayuwarka daga cikinmu, ba don komai ba sai don na san cewa ka samu damar da za ka cika alƙawarin da ke tsakaninmu. Duk ranar da ka riski matata Suhailat, ka ba ta labarin irin rayuwar da muka yi a cikin kurkukun Darul Maut da yadda ka zama babban abokina ko masoyina, alhalin da farko mu mun kasance maƙiyan juna. Ka sanar da ita yadda aka yi muka samu nasarar guduwa daga wannan masifaffen kurkuku har zuwa sanda ajali na ya riske ni. Ya kai Imhal, idan kai min haka ka gama yi min komai, kuma a cikin kabari na zan yi bacci cikin kwanciyar hankali ba tare da baƙin ciki ko nadamar komai ba. Saboda ko ba komai matata ta san cewa na mutu a filin daga a matsayin gwarzon jarumi. Ka sani cewa ba wani laifi na yi ba aka kawo ni kurkukun Darul Maut ba, face kawai na hana dakarun sarki Gurza da zalunci a wata rana sanda suka shigo cikin gari suka kashe wani attajiri suka kwashe dukiyar gidansa kaf. Suna shirin kashe iyalinsa ne na afka musu na ragargaje su duka suka gudu. Nan take na taimaki iyalan attajirin nan na kai su tashar jirgin ruwa suka hau jirgi suka bar garin gaba ɗaya. Tun daga wannan rana sarki Gurzali ya dinga farauta ta ina ɓuya har zuwa ranar da tsautsayi ya sa aka zo aka kama ni ranar da na auri Suhailat. Ko da Zawwadu ya zo nan a zancensa sai ya yi wa Imhal murmushin ƙarshe, sannan idanunsa suka kafe gaba ɗaya, jikinsa ya sandare ya zama gawa. Ko da ganin haka sai Imhal ya kwanta a kan gawar Zawwadu ya rungume ta yana mai fashewa da matsanancin kukan baƙin ciki kamar ba zai taɓa dainawa ba. Sai da Imhal ya yi kuka har ya gaji bacci ya ɗauke shi. Bai ma sani ba lokacin da igiyar ruwa ta ci gaba da kaɗa jirgin a cikin teku ta yi ta tafiya babu sassauci. Al'amarin su Marwatu kuwa, waɗanda suka hawo wani jirgin tare da mugayen karnuka kimanin guda 40, sai suka nemi jirgin su Imhal suka rasa a cikin tekun, domin ya ɓace musu sakamakon iskar da take kaɗawa mai ƙarfin gaske ce gami da hazon da ake yi mai duhun gaske. Amma sai suka ci gaba tuƙa jirgin nasa a haka, sai da suka kwana 3 suna tafiya a cikin teku sannan suka iso bakin gaɓa a wata sakaliyar safiya.
Ai kuwa suna isowa suka yi kiciɓis da jirgin su Imhal a gefen tekun. Cikin hanzari Marwatu ya sa aka saki waɗannan karnuka suka ruga zuwa cikin jirgin Imhal suna neman sa suna shinshine-shinshine. A lokacin ne Marwatu da dakarunsa suka iso gaban jirgin suka jaje cikinsa kaf, amma ba su ga Imhal ba sai alamar jinin Zawwadu da ya zuba a ƙasa wanda har ya bushe. Kawai sai Marwatu ya ɗago kai ya dubi dakarunsa ya ce, "Duk yadda aka yi Imhal yana nan a cikin dajin nan bai yi nisa ba, amma abokinsa Zawwadu ya mutu domin babu mutumin da zai zubar da jini mai yawa haka ya rayu. Yanzu za mu bazama cikin wannan daji, duk inda Imhal yake sai mun riske shi mun kashe shi. Sai na cire kansa na tafi da shi zuwa Darul Maut domin shauran fursunonin gaba ɗaya su gani ya zama gargaɗi a gare su don kada wani ya ce zai ƙara yunƙurin gudu a nan gaba. Kuma na san cewa sai Sarki Gurzalu ya ɗaukaka ni ya ban dukiya mai yawan gaske sakamakon wannan gagarumin aiki da zan yi. Kai inda hali ma a raye nake so na kamo Imhal domin na mayar da shi cikin Darul Maut mu sake tsare shi, saboda sarki ya fi son su sake haɗuwa a gasar jaruntaka wacce za a yi a birnin Misira nan da cikar kwana 11. Marmaza ku saki waɗannan karnukan don su bi sahun Imhal, domin suna iya jin ƙamshin mutum komai tazarar da ya ba su, kuma suna da ƙarfin gudun da bai isa ya tsere musu ba." Jin wannan umarni sai dakarun da ke riƙe da karnukan suka sake su suka sake rugawa zuwa cikin dajin suna masu haushi da falfala a rabban gudu. Su Marwatu suka bi bayan karnukan nan da gudu. Marwatu na cikin yin gudu sai raunin da ke gefen cikinsa ya motsa, ya ji wani azababben zafi da zogi ya shige shi, bai san sanda ya faɗi ƙasa ba. Nan da nan dakaru suka yanyame shi, ko da ya kwaye rigarsa sai ya ga ashe ɗinkin raunin ne ya farke. Cikin tsananin takaici Marwatu ya kurara uban ihu ya dubi dakarun ya ce, "Maza ku tafi farautar Imhal, kada ku dawo nan sai tare da shi." Nan take kuwa suka yi bayan karnukansa da gudu, shi kuwa Marwatu sai ya buɗe jakar guzurinsa ya ɗauko zare da allura gami da garin magani domin ya sake gyara raunin nasa. Al'amarin Himal kuwa a ranar da jirgin ya kawo shi gaɓar teku sai ya ɗauko gawar Zawwadu ya fito da ita daga cikin jirgin ya nausa da ita zuwa cikin daji. Sai da ya tafiya mai nisa ya iso gaban wani ƙaton dutse, sannan ya sauke gawar ya haƙa kabari ya binne ta. A sannan ne ya ƙura wa kabarin idanu yana tuno duk abubuwan da suka faru a baya tsakaninsa da Zawwadu a cikin Darul Maut. Kawai sai hawaye ya fara zubo masa. Yana cikin wannan hali ne ya jiyo sautin haushin karnukan nan na Darul Maut, da yake ya san irin haushin nasu kuma ya san tsananin gudunsu da irin mugun horon da aka basu. Sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, kawai sai ya miƙe tsaye zumbur ya falfala da adarabban gudu zuwa cikin dajin. Imhal ya dage iya ƙarfinsa da iyawarsa har yana tashi sama yana tsallake duwatsu da karyayyun bishiyoyi da suka faɗi ƙasa. Amma ko da ya waigo sai ya hango waɗannan karnukan suna neman cin masa, sai kawai ya ƙara ƙaimin gudun. Babu zato babu tsammani sai ya ga wani ƙaton rami mai tsananin zurfi a gabansa. Kafin ya iya sarrafa kansa ya cije, sai ƙarfin gudun nasa ya rinjaye shi ya faɗa cikin ramin yana mai kurma uban ihu. Sa'ad da ya kawai ƙasan ramin nan cibiya ce ta ruwan teku, amma yana tsunduma a cikin ruwan sai kansa ya bugu da wani dutse ya sume. Su kuwa karnukan nan suna isowa bakin ramin suka yi turjiya suka fara haushi. Sautin haushin nasu ya cika dajin gaba ɗaya, wanda hakan ne ya janyo hankalin dakarun Marwatu suka rugo sashin da suke jin haushin cikin matsanancin gudu. Suna cikin gudun ne suka hango karnukan sun kewaye wani rami suna ta haushi, don haka suka ƙara azama don nufar inda ramin yake. Lokacin da dakarun Marwatu suka iso bakin ramin wanda Imhal ya faɗa, sai suka iske karnuka a tsaye a wajen suna ta haushi. Sai suka leƙa ƙasar ramin, ai kuwa sai suka hango Imhal a kwance a kan ruwa, kuma ruwan yana tafiya da shi, ko motsi baya yi, kamar gawa. Cikin gaggawa wasu daga cikinsu suka gangara ƙasar ramin suka shiga cikin ruwan suka tsamo Imhal. Suna fitowa da shi sai suka ga yana numfashi, don haka sai suka yi sauri suka turmurmushe shi suka ɗaure hannayensa da ƙafafunsa da sarƙoƙi, saboda sun san cewa in har ya farfaɗo ba za su iya kama shi ba. Nan take suka ɗaure shi suka kai shi can inda Marwatu yake zaune. Da zuwansu suka iske Marwatu a kishingiɗe ya gama ɗinke raunin da ke a cikinsa ya saka magani. Ko da Marwatu ya ga dakarun da sun dawo ɗauke da Imhala ɗaure cikin sarƙa, sai ya kamu da tsananin farin ciki mara misaltuwa, ya miƙe tsaye zumbur ya kwarara uban ihu irin wanda manyan barade ke yi a filin yaƙi yayin da suka samu nasara a kan abokin gabansu. Kawai sai ya sa aka warɓar da Imhal gefe ɗaya a ƙasa aka ƙyale shi har sai da ya farfaɗo daga suman da ya yi.
Ko da Imhal ya buɗe idonsa ya yi arba da Marwatu zaune a gabansa yana mai yi masa murmushin mugunta, sai hankalinsa ya ɗugunzuma ainun, ya yunƙura da nufin ya gudu, amma sai ya kasa sakamakon sarƙoƙin da suka ɗaure ƙafafuwansa da hannayensa. Nan take ji wani irin baƙin ciki ya lulluɓe shi, ya ayyana a ransa cewa da ma ya mutu a ƙoƙarin wannan guduwa da ya yi daga kurkukun Darul Maut da ya fiye masa alheri. Kawai sai ya ji Marwatu ya bushe da dariyar mugunta yana mai nuna shi da yatsa. Daga can sai Marwatu ya fara yi wa kansa kirari yana cewa, "Ni ne Sagudu maganin gudu, kuma ni ne sarkin Darul Maut mai rijiya gaba dubu. Ya kai wannan takaddarin jarumi, kai sani cewa inda ba nasarar kamo ka ba, da sai na kashe kaina, saboda kai ne kaɗai jarumin da ya karya alƙadarina ya sami nasarar guduwa da kurkukun Darul Maut wanda na shafe shekara da shekaru ina gadinsa. Ban taɓa samun rauni ba a rayuwata sai wannan karan. Don haka idan muka koma Darul Maut sai na ɗanɗana maka azabar da ban taɓa ɗanɗana wa wani fursuna ba. Sai na shigar da kai rijiya ta azaba mai gaba dubu." Ko da gama faɗin hakan nan sai Marwatu ya miƙe tsaye je inda jarumi Imhal yake zaune ya shammace shi ya gabza masa wawan naushi a fuska. Nan take Imhal ya sulale ƙasa sumamme. Lokacin da Imhal ya farfaɗo sai ya tsinci kansa a cikin jirgin ruwa, ga Marwatu da dakarunsa sun kewaye shi. Ina ɗaga kansa sama ya dubi gabas sai ya hango kurkukun Darul Maut a nesa da su kaɗan. Jirgin na tafiya a cikin teku, al'amarin da ya jefa Imhal a cikin baƙin ciki kenan har a cikin zuciyarsa. Yanzu menene amfanin wannan yunƙurin guduwar da na yi? Wai shin mene dalilin da ya sa ban kashe kaina ba na huta da wannan baƙin ciki? Yana cikin wannan tunanin zuci ne jirgin nasu ya iso ƙofar kurkukun Darul Maut. Nan take aka tsere jirgi ya tsaya cak, sannan dakaru suka kama Imhal suka tashe shi tsaye, aka fitar da shi daga cikin jirgin. Shi kuwa Marwatu bai fita daga cikin jirgin ruwan ba sai da ya dubi dakarun da suke riƙe da Imhal ya ce da su, "Kada ku kai shi ɓangaren ɗakin fursunoni, ku kai shi ɗakin rijiya gaba dubu. Ku ɗaure shi a jikin bango da sarƙoƙi, ku bar shi a haka, kuma kada a ba shi ruwa ko abinci har sai na dawo." To jama'a, a nan za mu dakata da karanto muku wannan ƙasaitaccen ƙayataccen littafi na Rijiya Gaba Dubu na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini, littafi na biyu. Wanda ni shi Usman Inkiya 99% ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta a yi subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin.